Abu Sa'id al-Khudri ya ce akwai ranar da annabi ya kira shi, ya Aba Sa'id. Abu Sa'id al-Khudri ya ce na'am ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce masa man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyyan. Wanda ya yarda Allah shine mai gudanar da al'amura, wanda ya yarda Islam addinin Allah ne, wanda ya yarda Muhammad annabin Allah ne. Sai da ya kira sunan shi, ya Aba Sa'id, ya amsa. Manzo Allah ya ce to wanda duk ya yarda da abu uku ɗin nan, wajabat lahul jannatu, aljanna ta wajaba gare shi. Idan aka ce ta wajaba, ba wai ta cancanta ba ne, jira ake ka mutu ka shiga aljanna. Ka yarda da abu uku nan kurum. Saboda kai sa akwai hanyoyin samun aljanna masu sauƙi, Allah ka sauke su gare mu. A lokacin da annabi ya faɗi wannan, fa'ajiba laha Abu Sa'idin, Abu Sa'id al-Khudri yayi mamaki, sai yana ta mamaki a kalma uku mutum yadda Allah ya wajabta aljanna a kansa. Kai, a idha alayya ya Rasulullah, ya Rasulullah, ina ga ko ban ji da kyau ba, ka sake gaya min. In ji Abu Sa'id, a idha alayya, ka maimaita wannan maganar gare ni. Sai manzon Allah fa fa'ala, ya maimaita, man radiya billahi rabban wa bil Islami dinan wa bi muhammadin nabiyyan wajabat lahu aljannatu. Manzon Allah ya sake gaya mar, wanda ya yarda babu mai gudanar da al'amura sai Allah, don ba ƙaramin aiki ba ne, kana ganin kamar da sauƙi. Ka yarda Allah shi ke gudanar da komi, babu wani wanda zai iya cutar da wani in babu izinin Allah, babu wanda zai iya amfanar da wani sai da yardan Allah. Ka yarda babu addini banda Islam, ka yarda da Annabi Muhammad. To idan ka yi haka, aljanna ta wajaba gare ka. To da annabi ya sake maimaita mai, sai manzon Allah ya ce wa ukhra, akwai wani ma. Wato annabi ya ce ma Abu Sa'id akwai wani ƙari, yurfa'u bihal abdu mi'ata daraja. Shi wannan idan mutum ya yi shi, ana daga darajarsa sau 100 fil jannati, a gidan aljanna. Kaga wancan in ka yarda da abu uku zaka samu aljanna, wannan kuma in ka shiga aljannan sai an daga ka daraja 100 saboda shi. Ma baina kulli darajatayn, sai annabi ya ce ma Abu Sa'id, ko ka san faɗin tsakanin daraja biyu? An ce za a daga maka daraja 100 tsakanin daraja ɗaya da na biyu, kama baina sama'i wal ardi, kamar tsakanin sama da ƙasa ne, in ji manzon Allah. Kuma sai an baka shi guda 100. Saboda haka yasa rahamar Allah babu wanda ya san girmanta sai shi Allah. Aljannar da za a baka, abin da hadisin manzon Allah ya nuna mana, aljannar da za a baka saboda wannan aikin kurum, girmanta ya kai tsakanin sama da ƙasa sau 100. Tsakanin sama da ƙasa sau 100. Kaga shi ke nuna maka babu wanda ya san faɗin mulkin Allah sai Allah shi kaɗai. Allah ka samu kuma mu ita ce aljanna. Ai Abu Sa'id da ya ji wannan ya ce, ma hiya ya Rasulullah, me na biyun nan? Sai manzo Allah ya ce aljihadu fi sabilillah, aljihadu fi sabilillah. Manzo Allah sai da ya maimaita sau biyu, aljihadu fi sabilillah. Shi yasa sahabbai babu abin da suke sha'awa a duniya kamar jihadi. Saboda duk mutumin da Allah ya nufe shi da tafiya jihadi, kaga nan manzo Allah bai ma ce shahada ba, ba ma ce shahada ba, jihadin kurum ladan da zaka samu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu bayani ma a'adda Allah ta'ala lil Mujahid, sunan babin kenan, tanadin Allah ga mujahidi fil jannati, a gidan aljanna. Shine hadisi na 1884. Kaga wannan hadisin yana nuna maka falalar kalmomi guda uku ɗin nan, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadin nabiyya. Kalmomi suna da albarka, a dalilin su Allah yana wajabta aljanna ga mutum. To ta hikimar Annabi Muhammad, ta hikimar manzon Allah, wannan ya zo ta hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu da masoyi mai son rahamar Allah gare mu kamar shi. Kaga annabi ya san albarkan da yake waɗannan kalmomi guda uku. Duk wanda waɗannan kalmomi guda uku suka tabbata gare shi, To aljanna ta wajaba gare shi. Saboda haka sai annabi ya sawwaƙe waɗannan kalmomin guda uku, sai annabi ya sa shi a inda kowane musulmi sai ya shiga aljanna. Ta ina? Hadisin Sa'ad bin Abi Waqas, manzon Allah ya ce, man qala hina yasma'ul mu'azzin, idan ka ji mai kiran sallah yana kira, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai ka ƙara da raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasula wa bil Islami dina. Manzo Allah ya ce gufira lahu dhanbuhu, sai a gafarta masa zunubi gaba ɗaya. Ka faɗi wannan duk sa'ilin da aka yi kiran sallah. Kaga an sauwaƙe yanda kowane musulmi zai samu gafaran Allah. Wanda bai samu gafaran Allah ba bai samu shiga aljanna. Saboda ka ladanta in aka yi kiran sallah ka faɗi wannan kalma, raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasula wa bil Islami dinan. A wannan riwaya annabi ya ce gufira lahu, za a gafarta wa mutum. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabil qawli misli qawlil mu'azzin. Don haka idan ladan ya kiran sallah, musulmi ya riƙa faɗin waɗannan kalmomi saboda fatan mu dace da samun gafaran Allah da kuma samun aljanna. Shine hadisin 579 a Sahihu Muslim.